'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan batu na satar 'ya'ya, wato 'ya'yan Hausa Fulani, waɗanda ƙabilar Igbo da wasu daga cikin ƙabilu na kudancin Najeriya suke yawaita yi akan 'yan arewacin Najeriya. Kun san cewa kwanan nan aka kama wani daga cikin wa'ancan 'yan garkuwa, ba za mu ce 'yan garkuwa ba, wa'ancan ɓarayin mutane waɗanda suka shahara wajen satar yaran arewa su kai su kudu su siyar da su, sannan a mayar da su Kiristoci. To alhamdulillah, mun ji yadda aka yanke masa hukuncin shekara 100 a prison, shekara 104. Babu shakka wannan hukunci dukkan masu imani sun yi farin ciki da shi, kuma muna fata Allah sa a zartar. Domin ba yanke hukuncin ne matsala a Najeriya ba, zartarwar ita ce matsala. Menene ya janyo mana 'yan kudu suka rena mu har ake zuwa cikin garinmu, yankinmu, a satar mana 'ya'ya a kai su kudu a mai da su arna? Sannan ta ya za a yi a magance waɗannan matsaloli? Duka dai amsoshin da ke cikin waɗannan tambayoyi suna cikin jawabin da Dr. Abdullah Uthman Gadon Ƙaya ya bada game da wannan matsala.
Ba wanda zai taimaka wajen magance matsalar sace-sacen yaran nan irin gwamnati. Ita ce take da magani kat a hannunta. Mun yi bayani, Allah shine shaida, mun yi huɗubobi, mun karantar, mun isar da saƙon nan duk inda ya kamata mu isar. An san suwa suke sace yaran nan, an kakkama su. A garin nan fa, a nan cikin Sabon Gari aka samu wani Inyamuri a gidansa ya tara yara 'ya'yan musulmi bila adadin a cikin gidansa, aka kama shi, kuma gwamnati ta sani, kuma jami'ai sun sani, shari'a ma aka yi ta da shi. Ina ka same su? Wai 'yan gudun hijira ne a cikin tsakiyar Kano. Kaga ai sun rena mu, renin ya isa. A Freedom da kunne na, gidan rediyon Freedom da kunne na suka kira sunan wani Inyamuri da aka kama shi a kudu. An tarar da 'ya'yan musulmi a gidansa, ko a Enugu ne, ko a Onitsha ne, ko a ina ne, ko a Bendel ne, ko na manta sunan garin, sun fi mutum 4,000, da 'yan mata da yara, duk 'ya'yan arewa ne. Suka faɗi sunansa, kuma suka yi bayanin adadin, suka faɗi ta'addanci ma da yake yi wa yaran a rediyo da kunne na naji. Yau in an je cikin rekod na Rediyo Freedom aka bibiya lokacin da aka yi mana sace-sacen yara a Kano nan, za ku ji, za ku gani. Amma me aka yi? Me aka yi? Kuna sana'a nan aka kafa kwamiti, babban kwamiti na binciken yaran da ake sace mana a Kano. Duk Najeriya ba inda ake sata ya'ya, aka sace mana yara irin Kano, Jigawa, Kaduna. Kuma a ɗebe su a kiristantar da su. Kaji yanzu wannan ɗin ma yana cewa an kama su har an musu lamba. Yanda ka san an kama raƙuma an siye su za a kai su Nijar, haka ake wa ɗan adam yanzu. Na faɗa, na yi bayani, in dai ba a samu tsayayyar hukuma ba, shugabanni tsayayyu masu kishin al'ummarsu ba, malami a masallaci ba zai iya magance wannan ba, ba zai iya ba. Kuma wannan shine amfanin 'yan siyasar da muke zaɓa su tsaya su yi mana aiki. Raunin ya kai ga har a zo a bi mu har gida ana sace mu. Yanzu cikin intabiyun da aka yi da yaran da aka kama, akwai wanda wallahi har gida suka je suka kama. Yaro ya fito islamiyya kawai sai a naɗe shi a tafi da shi. Su saci ƙananan yara, su saci iyayensu manya, su karɓi kuɗi. Kuma ba abin da ya fi ciwo irin a saci ɗanka a mai da shi Kirista, saboda renin hankali da renin wayo. Da an zuba ido an yi fufu yadda kaga kumfa, haka aka yi wannan hayaniyar. So muna fatan iyaye su ci gaba da sa ido akan 'ya'yansu da tarbiyyarsu da kuma takaicewa yara zirga-zirga. Ni a fahimta ta, inda ba dan rayuwa irin ta talauci da rashi da muke yi ba, wallahi malam, yaronka in ya je makaranta ya dawo, rufe shi a gida kurum, yi zamansa a gida, kar ya je ko ina sai gobe an za shi makaranta. Dan yanzu batun ma yaro ya fita wasa, ya fita yawo, duk bata taso ba. Da mota fa suke yawo, ko da adaidaita sahu suke yawo. Tsautsayi ne kawai yana faɗa maka kawai, kiran ka za su yi, kuma da kanka za ka zo. Ana jefa ka, zancen ka ya ƙare. Akwai wanda aka kama shi yake ban labari, ya ce wallahi malam, ina ji ina gani aka wuce da ni ta unguwarmu, biredi suka samu na 300 a bakina suka tukuikuye min shi.
Kafin mu ci gaba da sauraron wannan labari daga bakin Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, bari mu isar da wannan saƙon zuwa ga waɗanda suke fama da irin waɗannan cututtuka.
Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil, wanda ke da reshe a garin Maiduguri, suna tallata maku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa, sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Ko kuma wanda yake aikata istimna'i yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar rashin haihuwa, tare da magance matsalar sanyi kowanne iri, ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗin sa. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
Ban isa ne magana ba. Da suka ga ya fara kazar-kazar haka, zai yi wani motsi ko ya balle abin nan ya fita, sai suka danna shi a tsakanin seat da seat, kuma motar tinted glass ne. Ya ce wallahi malam, a gab ina gani 'yan sanda checking point suna zuwa, motar ma da ta zo za su wuce, direba ma ce aka yi oga da lafiya, ni kuma ina nan a danne a ciki an murkushe ni, amma ɗan sandan bai iya duba cikin motar ba. Wallahi nake gaya muku malam, arne sai taho daga Enugu da mota, su taho daga ko daga wani ko daga wani guri, su zo nan su yi lodi, su tafiya, su lodi mutane, su saci yayan mutane. Duk muna kallo. Saboda me? Ba mu da kishi, ba mu da kishi. Na sha faɗa a karatu, muna buƙatar mu samu matasa. Ina ƙungiyar matasa masu kishi, matasa wanda ba su da tsoro, za su tsaya su yi bayanin hakkinsu da 'yancinsu. Najeriya ƙasar mu ce, muna da 'yanci, ba wani wanda zai zo ya mana barazana ko ya zo ya cutar da mu, zuba ido mu ƙyale shi, ba za mu yi magana akan shi ba. To amma ya late. Raunin mu musulmi ya kai ga har a bi gidajen mu ana tsince mana yara. Duk inda ka je wa'azi sai an maka tambaya, da Allah malam ayi addu'a, ana sace mana yara. To nan gaba ina jin tirela ma za su zo su rinka lodi a wajen gari, suna kwashe mu, suna tafiya da mu, sun mai da mu bayi kenan, mun zama slaves. It is very unfortunate, very unfortunate. Kuma maganin irin wannan, duk wanda aka kama shi yana kama yaran mutanen nan, to ba sai an je ko ina ba, kawai ku duba me ya kamata ku yi da shi kawai. Allah ya yi mana, Allah shiryar da mu.
Amin ya rabbal alamin. Haƙiƙa kuwa magana haka take, manyanmu na arewa su ne suka bayar da mu, domin da yawansu ba sa kishin al'ummarsu. Zai wuya ka je wata ƙasa a duniya ka samu mutane irin 'yan arewacin Najeriya, da masu mulkinmu, da wato su 'yan siyasa kenan, da sarakunan gargajiya, da mu kanmu talakawa, da 'yan kasuwanmu, da dukkan wani rukuni na al'ummar arewacin Najeriya. Lamarinmu akwai ban mamaki sosai da sosai. Inda a ce Najeriya ɗan arewa zai gyara halinsa, ni a ganina abubuwan da suka same shi a yanzu sun isa su sa ya gyara. Inda ɗan arewa zai kishin nasa, abubuwan da suka faru ko mu ce suke faruwa a yanzu sun isa ya su sa mu gyara. Amma duk da haka kullum mutanen mu ƙara narkewa suke wajen jarrabar son kuɗi da neman sai an tara abin duniya ta kowane hali, ko da ko hakan na nufin in ci amanar wanda ya amince mini ne domin in samu abin duniya. Mafi yawan rigingimu da fitintunu da muka faɗa, za ka ga cewa duk dai akan kuɗi ne. Wannan ita ce matsalar ɗan arewa, sawa'un manyanmu ne ko ƙanananmu. Ana iya amfani da kuɗi a juyar da tunaninmu, a mayar da mu wani ɓari, ko da ko wannan ɓarin da aka mayar da mu guri ne da zai sa dubban al'ummar mu su salwanta, su dilmiya. Hakan ce ta sa maƙiya yankinmu suke amfani da kuɗaɗe wajen siye tunanin dukkan wani makwaɗaici wanda abin duniya rufe masa ido, a yi amfani da shi wajen ciyar da yankinmu baya. Duk wata ƙungiya da kuke gani ana fama da ita, hatta waccan ƙungiya ta ta'addanci, su kansu asali dai magana ce ta an ba da kwangila. Ba yanda za a yi a ce wannan ƙungiyar hakan nan wani ya ƙirƙire ta a cikin gida. Dole magana ce da in aka bi diddigi za a samu Tana da alaƙa da kwangila daga wasu daga maƙiya arewacin Najeriya ko ma maƙiya al'ummar musulmai daga ƙasashen waje. Akwai tuhumar cewa su suka ɗauki kwangilar yaɗuwar wannan ƙungiya, duba da cewar wannan ƙungiya tana da rassa a duniya. Za mu ga dukkan wata ƙungiya da ta yi ƙarfi ta ta'addanci a duniya suna da alaƙa da ire-iren waɗannan ƙungiyoyi da suka buwaye mu a Najeriya. Haka waɗannan ƙungiyoyi na ɓarayi. Ɓarayi da mutanenmu ba su waye da menene garkuwa ba, amma wata kwangila ce ake zargin maƙiya sun ɗauko, suka zo suka hori tunanin wasu mutane waɗanda talauci ya musu katutu. Suka ba su makami, suke tura su kan al'umma, suke ta'addanci a matsayin karnukan farautarsu. To duk wannan yana nuna maka cewa lamarin 'yan arewa lamari ne mai ban takaici sosai da sosai. Abu ne da yake buƙatar addu'a. Kamar yadda Dr. Abdallah ya faɗa, lamarin mu fa babu abin da zai kawo mana gyara sai idan Allah ya sa an samu shugabanni na gari. Shugabannin da suka damu da jinin al'umma, waɗanda ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi, ba sa tsoron wani mai barazana, waɗanda ba su ƙi ba a yau su rasa ransu, ba su ƙi ba a yau su rasa kujerarsu don su ga al'ummarsu ta zauna lafiya. To irin waɗannan shugabannin su muke ya kamata mu ta addu'a Allah ya kawo mana. Amma abin kunya ne a ce arewacin Najeriya, duk nisan jihohin nan, duk nisan jihohin nan na arewa, wanda a yau daga wata jihar ma kaɗai, jiha ɗaya a arewacin Najeriya, kana so ka fita daga jihar, za ka yi tafiya ta awanni kafin ka kai ga fita daga cikin wannan yankin wannan jihar. To fa har a wuce jihohi da yawa duk na arewacin Najeriya, ina sojoji, ina 'yan sanda da duk wasu hukumomi da suke tare motoci suna bincike a kansu, duk ba su gan waɗannan yara da aka sata ba, a wuce da su a tafi da su har kudu, ina jami'an tsaron kuɗin? So a zahirin gaskiya duk wanda ya dubi wannan ya san cewa akwai rashin kulawar manya da rashin ɗaukar mataki akan dukkan wanda aka samu da hannu dumu-dumu cikin ayyuka irin waɗannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana gyara. Allah ka tsare mu daga sharrin maƙiya, ka ba mu kariya ba don mun isa ba. Wa sallallahu baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.